Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye, ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku baza capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhair Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ɗebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ba na gajiya da sauraron ka.
Wato tauraruwa, zan so na kasance tare da ke, kina gefe na har tsawon rayuwata.
Ni ma haka nake fatan, tauraro.
Ina ta shirye-shiryen aurenki. Da zaran kin gama makaranta.
Ko ban kammala ba, sai ka zama malamina.
Shi kenan. Amma tauraruwa, idan ba za ki damu ba, ina so mu yi wata magana da ke mai muhimmanci.
Kunnuwana a shirye suke su saurare ka.
So ina so mu samu wani guri mu keɓe domin mu tattauna.
A gida kenan?
No, ba a gida ba, wani guri na daban haka.
Kamar ina kenan?
Kamar restaurant haka, ko wani garden, ko kuma irin gurin shan ice cream haka.
Ka zaɓa mana wuri da lokaci, na maka alƙawari zan zo.
I know. So amma kin san menene? Sharaɗin zuwa? Ki zo ke kaɗai.
Shikenan, tauraro.
Yayi, thank you.
Amra.
Na'am ya Amir.
Ki zo, Abba yana kiranki.
Ni?
Eh, yana falo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amra. To a zauna. Lafiya lau.
Ina kwana, Umma.
Lafiya lau, Amra. Yaya kufan jiki?
Sauƙi.
Na san baki gama warwarewa ba. Kila sai an yi bikin nan da Alhaji Ashiru. To sannan kuma za ki dawo normal. Ƙwarai da gaske. Ya makaranta kuma?
Kwana biyu ban je ba, bana jin daɗi. Amma yau nake son in fara zuwa.
Maganar makaranta yanzu sai a ajiye ta. Muhimmiyar magana shine yanzu a samu a yi auren nan a gama. Idan Allah ya sa shi Alhaji Ashiru mai gidanki yana da ra'ayin ki ci gaba, sai ki ci gaba. Amma taura biyu ba ta taunuwa, Hajjaju.
Amma Alhaji, na ga kai ka dinga nanata muhimmancin karatun 'ya mace. Kuma ka shiga ka fita sai da ka nema mata gurbi, ka biya kuɗi take zuwa makarantar nan kullum shekara ɗaya da rabi, amma yau ɗaya ka ce ka dakatar?
Wato ba muhimmancin karatun ne babu ba, har yanzu yana da muhimmanci a gurina. Amma abin da ke jan hankalinki da shi shine, wai Bahaushe ce gurin mota daban ne kuma gurin doki daban ne. Kin gane? A yi bikin nan, kada a raba hankali gida biyu. In ta gama aka yi biki aka yi komai ta tare a ɗakinta. To cikin yardar Allah, idan shi mai gida ya ga za a abun nan sai a ci gaba. Ai kin fahimce ni.
To yanzu ba ta buƙatar makarantar kenan?
Tana da buƙata. Tana da buƙata. Ai ba wai ƙin abun ake ba ne. A dai bikin a gama. Kuma in ta je can in mallakinta sai abin.
Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin. Ba ki da wata buƙata?
Na san buƙatata ba za ta karɓu ba. Kuma na gode da hukuncin da kuka ɗauka a kaina. Zan yi biyayya.
Haka ne. To Allah ya miki albarka. Yanzu sai abu na gaba.
Yaya Sadiq, fatan na same ka lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ƙaramin kyauta ne na kawo maka na abin da kake so.
Na gode ƙwarai da kyautatawarki da kuma damuwarki.
To ai ni kaina na rasa me yasa in damu da kai sosai. Abin ni ma ya soma wuce tunanina.
Sau tari muna tsintar kanmu da yi wa abin da ba zai amfane mu ba hidima, kama daga kan mutane da kuma abin da muke so.
Akwai bambanci, Sadiq. Kai ka rasa wacce kake so ne, ni kuma na rasa kaina akan abin da nake so.
Wataƙila ciwon mu ni da ke iri ɗaya ne.
Lokacin da na ganka da Amra, na ji kishi a zuciyana. Hakan ya ƙara tabbatar min da cewa ba iyakacin tausayinka nake ba. Soyayyarka ta ɓuya a zuciyata ba tare da na sani ba.
Kishi kuma da Amra? Me yasa kike so ki jefa kanki a matsala ne da kanki? Na san cewa kin fi kowa sanin Sadiq na Amra ne.
Tabbas na san kai nata ne, kuma ba na fatan na raba alaƙan da ke tsakaninku.
Amma na san za ka yi min uzuri saboda na san ka san yadda zuciya yake wurin hana mu tunanin yin abin da muke so.
Ban sani ba ko kyauta kika kawo min ta abin da nake so, ko kuma kin zo ne ki raba ni da abin da nake so.
Idan ban samu maka da farin ciki ba, ba na fatan na raba ka da shi kamar yadda Amra ta yi maka. Burina kawai shine ka samu farin ciki daga gare ni, ko da ma daga inda kake so ne. Ka yafe min, Yaya Sadiq, idan kalmomina sun yi maka tsauri, amma kasancewan daga zuciyata take.
A'a, Halima.
Na'am, Umma.
Kin fito ne?
Eh.
Har za ki tafi gida?
Eh, zan wuce gida.
To mun gode, Allah saka da alkhairi ko? To ki ce ummanki na gode.
Ba damuwa, insha Allah za ta ji.
Allah ya saka da alkhairi. Ki gaida gida.
Amra, yanzu fa magana ta muke yi yanzu da mahaifinka. Ita ce fa zuwar da za mu je mu tambayo sa rana da mahaifinka.
Alhaji Ashiru, cikin ku tsakaninka da ɗanka Abubakar, waye ne fara zuwa wajenta? Abubakar.
Ina?
Yanzu haka magana da muke yi, magana muke na zuwa sa ranan mahaifinka da ita. Saboda manya sun shiga cikin maganar. To amma kai ba mu san tiya aka yi ba har aka kai ga kun shaƙu kai da ita.
To ai a halin da ake ciki a yanzu ni kaina ba ku bani dama ba ne. Domin da kun bani dama za ta iya yiwa wallahi sanda nake mata ma ya danna na Abba ma. Kawai dai rashin samun dama.
Gaskiya akwai matsala.
A'a, ba wata matsala. Babu wata matsala ko kaɗan. Kai, tashi ka ban guri.
A'a, ai da yake da.
Tashi ka ban guri.
Kowa ba da rabonsa ba.
Wannan ba komai ba ne in ban da kaidi da makircin uwarsa. Ita ta shiryo wannan al'amarin domin ta ruguza min wannan farin ciki da tsarin da muke kai. Kuma Allah ba zai bata nasara ba. Kai amfani da 'ya'yanta za ta shiryo min wannan tsiyar. Alhaji Ashiru, ba yanzu ka gama yabanta ba cewa ta yi na'am da wannan bikin, ta kusan ma ta fi kowa farin ciki da wannan sha'anin bikin nan. To shaiɗan yana jira ne, Alhaji. Ai shaiɗan in yayi yunƙuri yana so a aikata al'amari a lalata sunna, ai baya saurara kowa. Raga fa ya nuna mata, ƙuru-ƙuru ya nuna mata cewa za ta ci ƙwallon. Ba ta san ni ƙwararren mai kama ƙwallo ba ne. Saboda haka mu ci gaba da magana tsare-tsaren.
Yanzu abin da ya rage sai batun sa rana.
Sa rana, Alhaji?
Ƙwarai da gaske.
To amma da tun da ka riga ka shirya za a sa rana, ai da ka gaya mana mu ma sai mu shirya.
Ai wani shiri kuma? Na riga na gama shirya komai. Auren nan fa dakan daka ne, shi daka tankaɗan bakin gado. Kin gane?
To amma ai tun da ka yanke hukunci haka, ya kamata a ce sauran dangi ma sun san za a sa rana. Kuma ka san 'yan sa rana in suka zo ai ba a barin su tafi haka, ana 'yan soye-soye haka, ɗan snacks haka da su lemo da abubuwa ana ba su.
Kin gani, wannan al'amari duk baya gabana. Muhimmin abin da yake gabana shine, Amra, akwai waɗansu abubuwa da yake buƙata wanda suka shafi harkar sa rana ko kuwa? Babu? Ba shi kenan. Kwa yi shawara da gyatumarki.
Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin, ai shine ma mafi alheri.
Sadiq, ina za ka je ne? Kuma menene ya haɗa ka da Halima? Domin ɗazu na ga ta fita kamar tana kuka.
Kuka kuma, Umma? Gaskiya ban san dalilin da ya sa ta kuka ba.
Sadiq, kar ka zama mai son zuciya. Kada ka zama mai zalunci. Domin idan har ka zalunci Halima, Allah ba zai bar ka ba.
Umma, Kar ki ɗora min laifin da ban aikata ba. Ki haƙuri ki fuskanci halin da nake ciki. A halin yanzu ba na buƙatar kowa a kusa da ni in ba ke ba. A halin yanzu kaɗaici na fi buƙata, don ko abokina ba na buƙatar shi a yanzu.
Shikenan Sadiq, ina maka fatan alkhairi. Na gode.
Wai Umma, wai Abba ya ce mu zo, me ya faru ne ya ce yana neman mu haka?
Ni ma ban sani ba.
Hanyar da kika bi kenan kike so kenan ki tarwatsa min al'amari na? Hanyar da kike bi kenan ki shigo min da Abubakar. Ki nemi ki yara ki tunzura su su je a ci min mutunci a zubar min da kima a cikin mutane? To ba za ku ci nasara ba. Wallahi ba za ku ci nasara ba. Kai Abubakar kuma kai na ɗauka kana da hankali, ka biyo mahaifiyarka kuke nema ku shirya wannan shashanci domin a tozarta ni. Wannan ai shashanci ne.
Alhaji, a gaban 'ya'yana kake ce min shashasha?
Kina da wani mutunci da yake nema ki kare ne? Na ce kina da wata daraja ne? To bari in gaya miki, ba wanda ya isa wannan al'amari ya ce zai dakatar mun da shi. Kuma duk abin da zaki ba za ki ci nasara ba gaba ɗayan ku. Kuma bari in shaida miki, matuƙar kika ce zaki ci gaba da irin waɗannan ɗabi'u, to wallahi tallahi zaki kwashi garinki a hannu. Ki ji na gaya miki. Domin ba wanda ya isa ya hana ni in ci duniya ta da tsinke. Babu shi, ban ga wani ɗa ba wallahi.
Alhaji, ai haƙuri. Ni kaina ba yin kaina ba ne.
To shi kenan, na yafe maka, amma wallahi bari in gaya miki, duk abin da zaki ba ki ci nasara ba. Kuma idan kika ci gaba da cewa zaki irin waɗannan ɗabi'un da irin waɗannan halayyar, to wallahi zaki kwarɓi gwarinki a hannu. Wallahi na gaya miki. Ku tashi ku bani. Ko duka na zaki ne? Duka na zaki ne?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Maman Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
‘Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan lambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗu a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura Ba shi da zaɓi sai Mai Kaftan and Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftan and Brothers, duniyar ɗinki.
Wata mafita.
Ɗauka. Ina ka sa wayan ne?
Wai ni wai yanzu ya za mu yi da assignment ɗin nan?
Gaskiya dai akwai matsala, kuma gashi gobe ya ce zai ansa.
Ai ba goben ba ne matsalan, yadda za mu yi assignment ɗin ne shine matsalar.
To kun san me za mu yi? Mu ɗauki tambayoyin nan mana mu sa a Google. Kawai su ba mu amsoshin mu, mu rubuta mu je mu ajiye masa.
Kin manta dokokin sani?
Baya son a masa iri ɗaya. Sannan yana son in za a masa assignment sai fa fara mai da introduction. Sannan fa ki fito mai da reference, shekarar da aka wallafa littafin da kuma wanda ya wallafa littafin. Kin ga muka ce Google zami nan zai fito cewa kwafa muka yi.
Gaskiya malamin nan ɗan bala'i ne. Ke dan bala'i ma na bugawa ma a jarida? Yanzu dan Allah, what is this now?
Yin tsarin shine sai ba ku damar yin abin da ya dace. Abin da kuka faɗa ba da kamar wahala. Introduction za ku fara akan abin da ya ba ku assignment akai. Sai kuma ku dinga saka masa citation da kuma reference a duk inda kuka ga wata amsa. Sai da ya riga ya san ba ku kake kira ba. Dole a wani gurin kwaɗau. Hikimar hakan, in zai duba gaskiya da ingancin aikin, to zai duba littafi. A ƙarshe kuma sai ku yi masa conclusion akan amsar da kuka bashi. Shikenan.
Kai kuma malam, waye sako ka a cikin maganar da muke yi?
Kin ga, baiwa Allah, ki haƙuri. Ni ma karambani na ne kawai.
A'a, mun ji daɗi sosai, ka warware mana matsalan da muke ciki, mun gode.
Gaskiya dai muna godiya.
Shikenan, ba komai. Na ba ku lafiya.
Yana da
Amara. Miss call 37?
Sadiq, ina ka shiga?
Gani nan ina shirya zan zo gidanku.
Ka zo da wuri, akwai matsala.
Matsala kuma? Amara, matsala wace iriya?
Ana hanyar zuwa sa ranar aure na.
What? Kin ga, Amara. Dan Allah ki dakatar da su. Gani nan zuwa.
Wataƙila zuwanka zai iya dakatar da su, amma ni ba abin da zan iya yi a kai.
Gani nan zuwa. Gani nan zuwa.
Kai sauri. Cikin layin nan fa za ka shiga.
Gaskiya daga nan ba zan ƙara zuwa ko ina ba. Ai bi da ke zan shiga loko ba.
Amma kuɗin drop na baka zaka kai ni a gida.
A to da kika ɗauko ni drop kin ce na shiga loko ne? Zan kai ki loko.
To gidan da ba shago ba kana tsammanin zaka gan shi a bakin titi ne?
Kin ga malama fito, ni sauri nake yi.
Gaskiya sai ka kai ni in baka kuɗi ka kai ni a gida kuma ka zo ka tsayar da ni a nan?
To kin ce mun zan kai ki loko ne?
Ka san takawan da zan yi ta cikin layin nan kuwa?
A to ina ruwana da taka da zaki.
Rashin mutunci zaka ma akan titi?
To wace ce ke da ba za a yi miki rashin mutunci ba?
Ba za ka shiga da ni cikin layi ba.
To kin ce zan shigar da ke loko ne?
Ce za ka shiga da ni cikin layi har ƙofar gidanmu.
Ba zan shiga ba.
A'a. Ya aka yi lafiya?
Na ba shi kuɗi fa drop zai kai na ƙofar gidanmu kuma ya ce wai ba zai shiga cikin layin ba.
To da kike faɗa masa ubana ne shi ko shi zai sa in shiga da ke lokon?
Kin ga, kin ba shi kun sallame shi ne duka?
Na ba shi 1000.
Kaga kai, da Allah ba ta canjin ta.
Kai ƙarya ne, ba wani shege fa, ba wani shege wallahi ƙarya ne.
Ƙarya ne. Ƙarya ne. Wani daga nan da Allah. Da Allah wani kamar nan da Allah da Allah.
Ai isa.
Ga canjin.
Ashe bayan karatu ma ka iya faɗa.
Aikin san rayuwar ce yanzu dole sai ka haɗa duka biyu. In dai kana so ka zauna lafiya.
Na gode.
Ah, ni na da babur ɗina da kyau. Ada na shigar da ke ko?
A'a. Na gode.
Ne da kyau.
Tauraruwa ta sannu.
Baka faɗa min za ka zo ba kuma baka kira ni ka ce min za ka zo ba.
Ya haƙuri. Wallahi zai na kai nan baya na aje shi kuma na bar wayoyi na ofis. Shine na je gida na ce a kira ki aka ce min baki dawo school ba. Shine ni kuma na ce gaskiya ba zan tafi ba sai na zo kan titin nan na tsaya na san dole ko ta nan ko ta nan ko ta nan za ki fito ki wuce.
To sannu da ƙoƙari tauraro.
Thank you.
To mu ƙarasa gida.
Tafiya zan yi.
Me yasa?
Ai ba taɗi na zo ba kawai kewanki nake na ce bari in tsaya in ganki.
Shikenan na gode.
Ba ki ji haushi ba? To amma ki dariya ki murmushi wani. To shikenan yanzu ki ƙarasa gida ki je ki wanka ki ci abinci. Ina zuwa ofis ni kuma zan baki call.
To.
Thank you tauraruwa ta.
In tafi? Ko in tsaya?
Ta a tafi. Ko in ɗauke ki a mota in koma da ki in maida ki gida.
A'a ban so in baka wahala.
To shikenan.
Yawwa, bismillah.
Ya assalamu alaikum.
Ina ganin
Ah, Alhaji Ashiru.
Na'am.
Tun da kai ne ɗan gida, ai sai ka mishi waya ya san da zuwan mu ko?
Eh, ai ƙoƙarin da nake yi kenan.
Yawwa.
Saboda ya san cewa mun ƙaraso.
Haka yake.
Gaskiya ne.
Wallahi momi ba zan zuba ido in ga yarinya karama ta zo gidan nan ta hana ki sakewa ba. Sai na yi duk abin da zan yi na ga na hana ta sakewa, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Zan yi farin ciki sosai idan ba a yi wannan auren ba. Amma duk wata rigima da za ta taso daga baya, daga baya ne.
Momi, magana aure an riga an gama. Mai faruwa ta riga ta faru, sai dai mu jira zuwan nata gida.
Ba zan hana ki ɗaukan duk matakin da kika ga ya dace ba. Ina bayan ki.
Yauwa Momi.
Alhaji, kai ba bako ba ne a wurinmu. Tsawon lokaci kana kyautata ɗan uwanmu wanda mun sani, kowa ma ya sani. Sai gashi a yau muna cike da farin ciki za a ƙulla wata alaƙa da za ta ɗore har abada.
To alhamdulillah, amma gaskiyar magana ni na fi ku farin ciki. Dalili shine wato duk abin da kai Alhaji Ashiru baka biya shi ba. Farko dai yana da mutunci, yana da amana, yana da gaskiya. Ɗaya kenan. Na biyu, ban taɓa ce da shi ga wani abu ya yi min musu ba. In dai zan ce kaza, in Allah ya yarda ta tabbata. Kuma ga amana. Haɗa irin sake so haɗa zuri'a.
Hakika Alhaji, ka cika ɗan halak.
To alhamdulillah.
Saboda ko me Ashiru bai biya ka ba Alhaji. Mu dai addu'a mu anan shine Allah ya bashi iko kuma bashi ƙwarin gwiwa zai ci gaba da maka biyayya. Wannan aure kuma Allah ya sanya masa albarka.
Amin, amin, amin.
To, Alhaji, dama mun zo ne da mu kawo ɗan aure da kuma mai maganar sa rana. Lokacin da za a
A'a, ai babu maganar sa rana. Tunda Allah ya kawo ga waliyai, ko ba haka ba?
Na'am.
Yanzu za a ɗaura aure yanzu.
To.
A biya sadaki. Idan kun zo da kuɗi, shi kenan a biya lakada. Ko ba haka ba? In ba ku zo da kuɗi ba, a yi siga, a ba da sadaki ajala. Shi kenan an gama. Fata Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
To, ikon Allah. To amma da Alhaji na ga kaman ba mu zo da shirin hakan ba.
Kak, Alhaji Ashiru. Ai shirin Allah shine shiri.
Gaskiya ne.
Rabu da wannan zance da Allah.
Gaskiya ne.
Dama da yake na riga na san za ku zo, an tabbatar mun. Na liman na ce ya zo don na san yanzu yana hanya.
Masha Allah.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Ai ba wani Ai ba wani
Wannan abu yayi mana daɗi. abu yayi mana daɗi.
Alhamdulillah.
Ai sai mu ba su da sadaki kawai ko?
To shikenan. To shikenan.
Wala. GRA za ka yi.
700 za ka bada.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Muna godiya da wannan abu.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah, zauna mana. Zauna, zauna, zauna.
Allah ya gafarta mana.
Muna can muna faman rashe-rashen mutuwan nan ne.
To.
Rashe-rashen mutuwa aka yi mana can, shi ne muka tsaya muka dan.
Allah sarki. Allah ji kan musulmi. Allah ji kan musulmi. Mu kuma warahamna ba'dahu.
Amin, amin.
Eh, Allah ya masa gafara. Madalla. Madalla. To, kamar yadda dama na gaya maka, ɗaurin aure ne ya taso na gaggawa. Yanzu muke so akwai yarinya waje na Amra, za a ɗaura mata aure. To don haka dai ga ainihin su waɗanda suka zo nema, sai kuma malam a wuce gaba a ɗaura.
Ba damuwa, sai wali ya nemi auren.
Alhaji, a wajen wa za mu nemi auren?
A waje na za a nema ai.
To Malam Rabiu?
To alhamdulillah.
Ai sai ka yi walici ko?
Eh, gaskiya ne. Alhaji, to ina neman wa ɗan uwana Alhaji Ashiru auren yarka.
Da sunan Allah mun bashi.
To ina sake nema masa auren yarka Amra.
Da sunan Allah mun bayar.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To Alhaji, nawa za mu biya sadaki?
To ai ta gida ne, a bada abin da aka yi niyya kawai.
To Alhaji, za mu bada 100,000.
Allah ya sa masa albarka.
Amin, amin.
Allah ya masa albarka.
Amin, Allah sanya alkhairi.
Ai albarka ake ne.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Hakika.
Eh.
Alhamdulillah.
Madalla. To, madalla. Madalla, Allah ya musu albarka.
Amin.
To ina ganin liman Yanzu sai ya akadi kuma a ɗaura aure.
To, masha Allah. An biya sadaki na kagan ba ajalan ba. Alhamdulillah.
Wannan shiri da kuke kallo
Mu dawo lafiya.
Me damuwanki?
Nayi na yi na yi ya nemi magani ya ki neman magani.
Magani me kuma Fulani? Okay. Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani. Inganci Islamic Medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin ba da magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi.
Kana nufin har ka je?
Ya ma bani na sha a shagon.
Duka ka sha?
Muna gabatar muku da sabuwar cibiyarmu mai suna Inganci Herbal Medicine. Cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci.
Kar mu zo mu yi aure a samu matsala.
Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Kowace iriyar matsala istimna'i ya haifar, in Allah yadda za mu ba da maganinta kuma a samu sauƙi a cikin sati 2 da yardar Allah. Masu matsalar hawan jini, ciwon siga, kai da ma kowace iriyar larura, to ku tuntuɓi wannan cibiya tamu.
Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV. Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Lallai ingancin inganci ce.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki ji kin samu.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Muna da ofis da ke garin Kano.
A jihar Sokoto
za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar Maradi. A Libya za ku same mu a Tripoli. A Ghana muna da ofishi. A Cote d'Ivoire.
Cameroon.
Za ku samu sauƙi da yardar Wata mafita.
Ni dai kawai ki sauri ki kai ni ya ce.
Wallahi tallahi. Kai. Shi gayan nan baya kawo mota sai ta yi datti. Hai. Ta yi datti ya yi yawa.
Yawwa. Alhaji.
Ya ake ciki? Wa ka gama ne?
Alhaji, an kammala.
Ta fita tas sosai.
Ai gashi nan lafiya ƙalau.
A aiki yayi kyau.
Masha Allah, masha Allah.
Aiki yayi kyau.
Masha Allah.
Ki bar in ɗan wannan ɗinka. Ko kuma gashi gaba ɗaya kawai. Kari mana. Hello? Babe.
Na gode fa.
Kina wani room ne? Okay.
Ka ga fa irin abin alkhairin da wannan bawan ya mun.
Kai, Sadiq, ina zargin wannan yaron fa. Ya ɗan ƙaramin yaro ya ringa facaka da kuɗi irin wannan? Wankin da ya kamata a baka kaso ɗaya a cikin nan, amma ya zo ya baka kuɗin nan gabaki ɗaya. Kai, ina zargin yaron nan, kuma duk sanda aka masa wanki haka yake iba kuɗi da yawa ya bayar.
Amma dai ka san zargi babu kyau ko? Eh? Kaga, ni yanzu dai wannan magana. Ka ga tun da na samu kuɗin nan. Ai, idan muka tashi daga aiki, biyawa zan yi in siya Umma abin daɗi ta ɗan samu ta tauna yau a samu canjin abin da ake ci a gida.
Eh, gaskiya ka kyauta. To amma kuma ni ma ya kamata yau ka nuna min one love. Bashin da nake bin ka, tun da gashi na ga kuɗi zahiri. Gaskiya ya kamata ka biya ni. Ni ma in samu tantakwashi ni ma.
Wallahi Umar baka da dama. Amma kuma fa abin da ka faɗa gaskiya ne.
Yawwa.
Yau dai ya kamata in ganka.
Lissafo, lissafo.
Shikenan, bari in ɗan, amma ba duka zan biya ba.
A
Ka san yanayin.
Me kake kallo ne?
Kyautar da Allah ya ajiye wa tauraruwa ta. Wato kin san menene, Amra? Allah ya hore miki abubuwa da yawa. Babu wani abun kushewa da ya wuce hijabi a gare ki.
Hijabi?
Kwarai kuwa, domin ya katange man duk wani abubuwa da zan gani na samu shauƙi.
Ka ga mu ci abinci kawai.
Ina da wata alfarma da nake so a gare ki.
Ina ji.
So nake dan Allah na kasance tare da ke.
Yanzu ba tare muke ba?
Bari dai in miki gwari-gwari yadda za ki gane. Ina so mu je in kama hotel mu zauna ni tare da ke a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yarda da ni, Amra. Wallahi na kasa haɗa kwaɗayina akan ki ne har sai mun yi aure. Ki yarda da ni.
Gwara da Allah ya nuna min irin mutum da nake son danƙawa zuciyata. Yanzu baka ji kunyar maganar da kake yi ba?
Soyayyar da nake miki gaskiya ce, haka ma sha'awar ki gaskiya ce.
Na yi da na sanin baka fiska, na yi da na sanin amsa gayyatar ka.
Kar ki raina mun wayo mana, Amra. Kina nufin kin yi jami'a gaba da secondary school, kina nufin baki san runs ba?
Allah isa tsakanina da kai.
Namiji mai cikar kamala baya dukan matasa a ɗaki balle a kasuwa. Ina mai nema mata afuwa, kai haƙuri.
Za ki san kin yi kuskure.
Ki yi haƙuri, na yi miki shishi.
Babu komai, banza ne kawai.
Mafi yawancin maza haka suke kallon mata na wannan zamani. Idan har mace bata kai zuciyarta nesa ba kuma ta kasance mai kwaɗayi, sai ta faɗa tarkonsu.
Allah ya tsare mu dai.
Amin. Gaskiya na jinjina miki. Kina da tarbiyya.
Bayan karatu da kuma faɗa, ashe ka iya faɗar gaskiya.
To na gode.
Gashi ka mun abubuwa da yawa amma ban san ka ba.
Sunana Sadiq kuma a unguwar Tudun Wada nake.
Ni kuma Amra, ina zaune a Federal Road.
Masha Allah.
Samu lambar.
Oh, to. To, gashi. To mu je mana sai rage miki hanya ko?
A'a, na gode.
Dama na san ba za ki hau ba. To shi kenan, mu je in taka miki. Tare da tare sun kyau.
To mu je. Maza irin wa'annan ba su da yawa. Sau tari maza masu kyau ko masu kuɗi ba su fiye riƙe mace da mutunci ba. Amma wannan?
Ina ne gidansu?
Wallahi ban san gidansu ba. Kawai ni dai gaskiya abin da na sani, na kamu da santa.
Abin tambaya a nan shine, matsayinka da nata ɗaya ne?
Matsayi wani abu ne da Allah Subhanahu wa ta'ala yake raba bayansa. Bai kamata a ce bambancin sai hana mutane su nemi wanda suke so ba.
Ba haka ba ne, Sadiq. Matsayi na da muhimmanci. Saboda yanzu mutum ba shi da waya zai je ya sai caza? Ko kuma mutum ba shi da mota zai je ya sai fetur? Ko kuma makaho ya ce zai je ya sai tabaro? Ko kuma kuturu ya ce zai sai agogo? Don haka maganar gaskiya, matsayi yana da muhimmanci.
Kana da gaskiya, amma ina son ka gane cewa soyayya tana dacewa da kowane irin yanayi. Makafi suna yi, kurame ma suna yi. Ita kaɗai ce yaren da kowa yake iya ganewa a duniya, kama daga kan mutane da aljanu.
Dabbobi da tsuntsaye har zuwa tsirrai. Ni dai kawai abin da na sani, na kamu da santa kuma ina santa.
Ta yaya za ka mallake ta?
Ni ma ban sani ba, amma dai zan jaraba. Hello?
Yaya daren to?
Lafiya lau, sai dai ban gane mai magana ba.
Amra ce.
Amra? Ita ce. Allah. Ina nan ina ta tunaninki.
Tunanina kuma?
Eh mana, saboda kin rasa wani muhimmin mutum a rayuwarki.
Ina cikin farin ciki. Allah ya tsare ni da mutumin banza.
Duk da haka ai babu daɗi ka saba da mutum, wani kuma dalili ya zo ya raba ku.
Haka ne, yaya mamanmu?
Tana nan ƙalau. Yaya tawa maman nima?
Hajiya tana nan lafiya.
Muna nan ma yanzu haka, zancen ki nake yi fa sai ga kiranki.
Zance na kuma?
Ni da wani amini na ne, Umar.
Kuna cewa ne?
Ina ba shi labarin haɗuwata da wata yarinya ne a makaranta, bakin titi da kuma gurin cin abinci. Sai ku ya ce lallai wannan akwai alheri a ciki, kuma yana mana fatan alheri.
Salati 10 ga Annabi.
Amin, amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Fatiha. Abu ya daɗi, abu ya daɗi Alhaji, masha Allah.
Alhaji Ashiru, sai a riƙe amana. Madalla.
Yanzu Amra ta zama matarka.
To.
Ci da sha da sutura da lafiya ta kuma wuyanka.
Insha Allah.
To Allah kuma ya ba ku zaman lafiya.
Amin, amin.
Ya dorewa mai amfani.
Amin, amin.
Barkan ma'aiki.
Amin, amin.
Madalla. Madalla.
Yawa, madalla. Yawa.
Madalla.
Sanya alkhairi.
To madalla.
Godiya muke. Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Madalla.
To sai an ji ni insha Allah.
Madalla.
Sai an ji ni.
Yawa.
Sai an ji ni.
Allah gafarta malam.
Sai an ji ni.
Madalla. Sauka lafiya.
Na ce ko za a ɗan riƙe wannan. To, madalla. Yawa. Madalla. Liman, sai a hankali matakalan nan. Yawwa. To ina godiya fa. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To madalla, madalla. Liman, sai an ji. To madalla.
Sai an jima.
Madalla. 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 To madalla. Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
Allah ya tsare.
Amin.
Sauka lafiya.
Yawwa.
Yawwa.
Alhaji, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni, Alhaji?
Lafiya lau.
Ya gida, ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Alhaji, dama na zo ne ina son na yi magana da kai.
Ni? Da kuma kai ne wa?
Sunana Sadiq. Ni ne wanda Amra take so.
Kana son ta? Ka kai ubanta son ta ne?
Alhaji, dan Allah, dan ma'aikin Allah, wallahi ina son Amra. A shirye nake na ɗauki dukkan wani sharaɗi da za ka kafa min ko doka. Amma a taimaka min, Alhaji. A bar ni in auri Amra. Domin na san ita ma tana sona.
To saurare ni ka ji, na ji abin da ka ce. Abin da nake tsammani, kai ne wanda kake ƙoƙarin ka haɗa 'ya da ubanta. Kai kake ƙoƙarin ka raba zumunci. Kai kake ƙoƙarin ka kawo min ruɗu cikin gidana. Ba za ta yi ba. To ina so ka sani, yanzu Amra matar wani ce. Na ɗaura mata aure. Don haka ba kai ba ita. Ka gane?
Ba waya, ba ziyara, ba wata mu'amala. Yanzu haka wanda suka fita akwai waliyinta, maɗaurin aurenta, akwai kuma mijinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ina fata ka ji abin da na ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Tun yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
A kai! A shiga
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.